5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Rundunar tsaron Najeriya ta sanar da samun nasarar halaka gwamman 'yan ta'adda tare da kame 147 cikin mako guda. Gwamnatin Madagascar ta sanya dokar hana fita biyo bayan zanga-zangar ta rikiɗe zuwa tarzoma a ƙasar. Shugaban Falasɗinu Mahmud Abbas ya ce Falasɗinawa ba za su taɓa ficewa daga yankinsu ba. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shalkwatar tsaron Najeriya ta ce ta kama 'yan ta'adda sama da 147 tare da ƙwato mutanen da aka yi garkuwa da su guda 39 cikin mako guda kawai a sassan ƙasar. Rukayya Abba Kabra na ɗauke da ci gaban labarin.
Da yake jawabi, daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaron, Manjo Janar Marcus Kangye, ya shaida wa manema labarai cewa jami'an tsaro sun kuma bankaɗo wani shirin satar ɗanyen man fetur da darajarsa ta kai naira miliyan 18,800 a kudu maso kudancin Najeriya. Janar Kanye ya ce tsakanin Litinin 15 ga watan da muke ciki, dakarun rundunar Operation Haɗin Kai da ke aiki a arewa maso gabashin ƙasar sun kama 'yan ta'adda da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne guda 26 da wasu masu taimaka musu da bayanai, inda kuma suka kwato mutane uku da aka yi garkuwa da su. Baya ga mutanen, an kuma kwato babura da motoci da kuma makamai masu fashewa da dama, baya ga tarin zannuwan mata da kuma shaddodi a hannun mayaƙan. Haka kuma jami'in ya ce a wani wawan kaman na daban, dakarun sun kama 'yan ta'adda guda 80, cikin su har da guda daga cikin kwamandojin 'yan ta'addar mai suna Abubakar Ahmadu Suwan Waiholna, guda daga cikin 'yan ta'addar da ke cikin mutanen da ake nema ruwa a jallo.
Akalla masallata biyar ne suka rasa rayukansu a wani hari da 'yan bindiga suka kai masallaci da sanyin safiyar Juma'ar nan a ƙauyen Yandoto na ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfaran Najeriya. Shaidun gani da ido sun ce maharan sun nufi masallacin ne tare da fara harbi kan mai uwa da wabi, lamarin da ya jefa tsoro da fargaba matuƙa a zukatan al'ummar yankin. Wani mazaunin yankin wanda ya nemi a saka ya sunansa saboda dalilai na tsaro ya ce maharan sun kuma yi garkuwa da masallatan da ba a san adadinsu ba kafin su tsere zuwa cikin daji. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta fitar da wasu bayanai da ke nuni da yadda ƙasar ta kashe naira biliyan 104, wato 804, akan sayo makamai da dakarun tsaron ƙasar ke amfani da su wajen tabbatar da tsaro tsakanin shekarar 2020 zuwa 2025. Wannan bayani da hukumar ta fitar ya haifar da kiraye-kirayen ganin an bunƙasa kamfanonin cikin gida domin samar da wadatar makaman a cikin sauƙi. Dr. Yahuza Getso masanin tsaro ne a Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
To wato ita harkar kamfani na ƙirƙirar makamai, ai akwai dokoki na ƙasa da ƙasa da ya ba wa kowace ƙasa irin ikon da take da shi. Saboda haka idan da shugabannin Najeriya za su ƙara bunƙasa ƙirƙire-ƙirƙire da ake da su, ai akwai waɗanda suke masu basira waɗanda ma ba a kamfanin suke ba, amma suna iya samar da makamai wanda za su taimaka wa Najeriya wajen rage yawan maƙudan kuɗaɗe da ake kashewa. Kuma su yawan waɗannan kuɗaɗe da aka kashe, inda an bunƙasa basirar masu ƙere-ƙere an ƙarfafa musu gwiwa, ai watakila da makaman da Najeriya ta mallaka da yawan su da ya wuce haka nan. Saboda haka wannan ya zama wajibi ga masu hankali da mai kira gaba ɗaya a ƙasar domin shugabanni su shiga taitayinsu su kuma duba yiwuwar yadda za a yi Najeriya ta nemi hanyoyin dogaro da kai maimakon raɓe-raɓe da shiga cikin abin da ba shi kenan ba. Kuma wannan ba zai tabbatar da cewa duka yawan kuɗaɗen nan da aka kashe an so an yi amfani da su ne don shigo da makaman ba. In an yi bincike watakila ba za a rasa matsaloli na cin hanci, karɓar rashawa, handama da babakere, rubda ciki da dukiyar ƙasa da sauran abubuwa makamantansu waɗanda suke ƙara daƙile ci gaban ƙasar ta fuskoki mabambanta ba.
Dr. Yahuza Getso masanin tsaro a Najeriya. To har yanzu a Najeriya, inda matatar man Dangote ta kori tarin ma'aikatanta na ƙasar saboda zargin su da yi mata zagon ƙasa a ci gaba da rikicin su da ƙungiyoyin mai da iskar gas na PENGASSAN da kuma NUPENG. Rahotanni sun bayyana cewa mahukunta sun sanar da gagarumin garan bawul a matatar mafi girma a Afirka, inda suka kori kusan kashi 90 na ma'aikatan sa'o'i kaɗan bayan sun shiga ƙungiyar PENGASSAN. Gwamnatin sojin Mali ta fara bibiyar Takardun zaɓen ƙasar bayan umartar al'umma da su karkaɗe katunan zaɓen su a wani yanayi da ake tsammanin ƙasar wadda sojoji ke mulki tun shekarar 2020 ta koma kan turbar demokradiyya. Wannan na zuwa duk da yadda majalisar sojin ƙasar ƙarƙashin Kanal Assimi Goita ta samu izinin ci gaba da mulki har zuwa nan da ƙarin shekaru 5, yayin da wata muhawara da aka tafka kan ƙudurin wato ƙuduri a zauren majalisar ƙasar farkon shekarar nan. Tambayar a nan shine ko me zai sanya wannan ƙasa ta Sahel komawa turbar demokradiyya? Dr. Abubakar Salihu masanin siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano ya bayyana cewa.
Ba wani abin mamaki ba ne ba, watan matsi ne duk ya janyo haka. Na ɗaya dai an dakatar da Mali daga kasancewa memba na ECOWAS, wanda gaskiya wannan yana ɗan taɓa su a cikin ƙasan ma suna da matsala na gida haka, wanda kasancewa wannan kuɗin an samu inflation, an samu hauhawan farashin kayan masarufi a ƙasan da sauransu dai. A cikin gida ma za ka ga issue ɗin kidnapping ɗin nan da sauransu duk suna fuskanta. Uwa uba da kwai ɓangaren Tuareg, ɓangaren Tuareg watan su ma har yanzu suna ƙara matsi gurin rebellion ɗin da suke kaiwa ma gwamnati. To duk in ka tattara duk wa'annan ƙalubalen da matsalolin shine ya matsa wa gwamnati mai ci a yanzu har suke kiran al'umma a koma dimokuraɗiyya.
Dr. Abubakar Salihu masanin siyasa a Najeriya. A Kamaru kuwa yau aka fara gangamin yaƙin neman zaɓe a hukumance, yayin da al'ummar ƙasar ke nuna adawa kan rashin bayyanar shugaba Paul Biya mai shekaru 92 wanda ake kallo a matsayin jagoran 'yan takarkarin. Ofishin shugaban ƙasar a ranar Lahadin da ta gabata ya bayyana cewa shugaban ya bar ƙasar ta tsakiyar Afirka zuwa Turai ba tare da yin wani ƙarin bayani ba. Ko da yake majiyoyin diflomasiyya sun ce shugaban wanda aka jima ba gan shi a taron jama'a ba ya yi tafiya ne zuwa wurin da ya fi ƙaunar kai ziyara, wato Geneva. Shugaban Ghana John Dramani Mahama ya caccaki yadda ake ƙoƙarin halasta nuna ƙiyayya ga bakin haure kwanaki bayan da takwaransa na Amurka Donald Trump ya gabatar da wani jawabi a Majalisar Ɗinkin Duniya inda yake neman a rufe kan iyakokin manyan ƙasashe don hana baƙi shiga. Da ke jawabi a zauren na babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, Shugaba Mahama ya ce lokaci yayi da za a fito a faɗi gaskiya yadda take. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
We cannot normalize cruelty.
Ba zai yiwu mu halasta mugunta ba, ba zai yiwu mu halasta kiyayya ba, ba zai yiwu mu halasta ƙin jinin baƙi da wariyar launin fata ba.
We cannot normalize hatred. We cannot normalize xenophobia and racism. If we're going to tell a story, let's not tell it slant. Let's tell all the truth.
Idan za mu ba da labari, kada mu yi inda-inda, mu faɗi gaskiyar lamari.
If we're going to tell a story, let's not tell it slant. Let's tell all the truth.
Idan muna maganar bakin haure, muna magana ce ta Mami Ewusi Mensah Frimpong, alƙaliya a Amurka kuma a gundumar tsakiyar California.
When we speak of migrants, we speak of Mami Ewusi Mensah Frimpong, a judge on the U.S. District Court for the Central District of California.
Ita ce alƙaliya ta farko baƙar fata a kotun tarayya ta California a nan Amurka.
She's the first black female judge on any of California's four federal district courts.
A nan iyayenta waɗanda bakin haure ne daga Ghana suka haife ta.
She was born here in America to immigrant parents from Ghana.
Sai kuma marigayi Kofi Annan, tsohon magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya,
And of course, we speak of the late Kofi Annan, former United Nations Secretary General. And of course, we speak of the late Kofi Annan, former United Nations Secretary General.
wanda aka haifa a Ghana, amma ya rayu a sassa daban-daban na Amurka. Waɗannan mutane ne waɗanda suka kawo ci gaba a wuraren da suka zaɓi su zauna.
These are people who have brought great distinction to the countries that they decided to call home.
Kamar dai sauran bakin haure da 'ya'yan bakin haure a yanzu, zan ce waɗannan ba masu mamaya ba ne, ba masu aikata manyan laifuka ba ne.
Just as the migrants and the children of migrants before them did, I dare say these are not invaders. These are not criminals.
Fassarar kalaman shugaban Ghana John Dramani Mahama. To labarin na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Madagascar ta kafa dokar hana fitar dare a babban birnin ƙasar Antananarivo biyo bayan zanga-zangar ta rikide zuwa tarzoma akan ƙarancin samun wutar lantarki da kuma ruwan sha. Nurado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ɗaruruwan masu zanga-zangar sun fantsama kan tituna ne a jiya Alhamis domin nuna ɓacin ransu kan yawaitar ɗaukewar wutar lantarkin da ta kai ga suna rasa ta na tsawon fiye da sa'o'i 12. Zuwa yammacin jiya ne kuma fusatattun masu zanga-zangar suka datse manyan hanyoyi da duwatsu gami da tayoyin da suka cinna wuta. Wannan ce ta sa wani gungu daga masu zanga-zangar yin amfani da damar wajen fasa shagunan 'yan kasuwa da dama da kuma bankuna. Wasu majiyoyin ma sun rawaito cewar sai da masu zanga-zangar suka kai hari kan gidajen wasu fitattun 'yan siyasa uku masu kusanci da shugaban ƙasar ta Madagascar Andry Rajoelina. Ganin rikidewar da zanga-zangar ta yi zuwa tashin hankali ne ya sanya 'yan sanda yin amfani da harsasan roba da kuma barkonan tsohuwa wajen tarwatsa masu boran, waɗanda tun a ranar Laraba gwamnati ta haramta musu fita tare da baza jami'an tsaro domin sintiri, matakan da suka gaza yin tasiri a jiya Alhamis.
Karon farko cikin shekaru 13 ƙasar Turkiyya da Masar sun gudanar da haɗakar atisaye ga sojojinsu na ƙasa da sama, abin da ke alamta haɓakar alaƙar tsaro tsakaninsu. Atisayen na kwanaki 5 an buɗe shi ne a gabashin Mediterranean, inda ya haɗa sojojin ƙasashen biyu mafiya ƙarfi a fannin tsaron yankin. Tun bayan barakar da aka samu a shekarar 2013 biyu bayan ƙarewar gwamnatin shugaba Morsi na Masar, wanda babban aboki ne ga shugaban Turkiyya Erdogan, a halin yanzu alaƙar ƙasashen ta ɗauki sabon salo. Masu aikata laifukan amfani da soyayya wajen zambatar al'umma ta yanar gizo akalla 260 sun shiga hannu biyu bayan wani samame da aka gudanar a cikin ƙasashe 14. Zainab Ibrahim na ɗauke da wannan rahoto.
Samaman da 'yan sandan ƙasa da ƙasa suka gudanar kuma Birtaniya ta ɗauki nauyi ya mayar da hankali akan masu yin amfani da yanar gizo ta shafukan sada zumunta wajen zuƙar kuɗaɗen al'umma da sunan soyayya tare da yi musu barazana da hotuna ko bidiyon su na rashin ɗa'a. Aƙalla dala miliyan 2.800 ne adadin kuɗin da bayanai ke cewa mutane suka rasa ta wannan hanya. Ƙasashen Ghana da Kenya da kuma Angola na daga cikin jerin ƙasashen da lamarin ya shafa, inda aka samu sama da mutane 1,400 da suka fada a hannun masu aikata laifukan zambar da sunan soyayya. A samaman da aka gudanar tsakanin watan Yuli zuwa Agustan shekarar nan, 'yan sandan sun kuma bayyana sunayen masu laifin, adireshinsu da kuma shafukan da suka yi amfani da su wajen yaudarar mutane. Yayin zantawarsa da manema labarai, daraktan 'yan sandan ƙasa da ƙasa Nile Jetan ya bayyana irin sigar da kuma salon yaudara da barayin ke bi wajen juya hankalin mutanen da suke yi wa ƙaryar soyayya.
A babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, Firayim Ministan Sudan Kamil Idris ya jaddada manufar gwamnatinsa na samar da hanya ɗoɗar ta zaman lafiya a rikicin ƙasar na shekaru 3. Idris ya bayyana takaicin sakayen da ƙasashen duniya suka yi shiru a daidai lokacin da ƙananan yara da mata ke mutuwa saboda matsananciyar yunwa a Sudan. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Falasɗinu Mahmud Abbas ya shaida babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya cewa Falasɗinawa ba za su taɓa ficewa daga yankinsu ba kamar yadda Isra'ila ke buƙata. Sai dai ya ba su tabbacin cewa Hamas ba ta da gurbi a gwamnatin sabuwar ƙasar su da ke neman kafuwa. Abbas, wanda ya rasa bizar shiga Amurka, ya bayyana haka yayin jawabinsa ta kafar bidiyo, wato da kafar bidiyo, inda ya nanata yin Allah wadai da harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a Oktobar shekarar 2023. Dr. Ibrahim Adamu na Cibiyar Binciken Al'amuran Gabas ta Tsakiya na Jami'ar Harvard mai ofishi a daɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya yi mana tsokaci a kai.
Eto babu shakka wannan ikirari nasa abu ne da zai iya yiwa matuƙar wannan ƙasashe, musamman manya-manya daga cikinsu, suka 'yantar da ƙasar Palestine a rubuce a takarda, suka yi wani yunkuri ya zama sun yi shi a ƙasa yadda suka yi shi a rubuce, sannan sun yi shi a aikace. A kuma da su iya wannan yunkuri ne kawai idan suka zagaye wa wasu dokoki ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda babu shakka shi sarƙaƙiya a ma ƙasashe da yawa wajen kawo ɗauki ma ita ƙasar Palestine. Sannan abu na biyu kuma shine a wannan ikirari nasa zai iya yiwa ganin cewa har yanzu fa a wato ƙungiyar Hamas tana da iko a wasu yankuna na Gaza, tunda ko a cikin satin nan a za mu ga ta yi ta harba wato a makamai masu lanzami a zuwa wato kudancin Isra'ila da ma wasu ɓangare na Isra'ila. Kuma babu shakka har yanzu akwai wazajen da su sojojin IDF sun kasa shiga a cikin wato a ƙasar Palestine kenan. A da mu iya cewa lalle lalle wannan a ikirari nasa zai iya yiwa a ganin cewa lalle suna samun turjiya.
Dr. Ibrahim Adamu na Cibiyar Binciken Al'amuran Gabas ta Tsakiya. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gabatar da jawabinsa a gaban babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a ci gaba da taron ta karo na 80, inda a ciki ya buƙaci Hamas su ajiye makamansu tare da sakin dukkan fursunonin da ke hannunsu. Netanyahu ya kuma ce Iran na barazana ga tsaron Isra'ila da Amurka, yana mai cewa ƙasarsa ta lalata cibiyar haɗa makamashin nukiliyar Tehran. Mahalarta taron dai da dama sun fice daga zauren majalisar lokacin da Netanyahu ya fara gabatar da jawabinsa, a wani ne da ake kallon hakan a matsayin irin fushin da suke da ƙasar kan irin kisan kiyashin da take aikatawa a Gaza. Guguwar Bualoi na ci gaba da yin mummunar barna a Philippines, kuma tuni ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa da guguwar ta haddasa ta yi illa ga tarin mutane. Baya ga tilasta mahukunta kwashe mutane fiye da mutum 400,000 daga muhallansu. Guguwar ita ce ta biyu da take afkawa nahiyar.
Asiya cikin ƙanƙanin lokaci bayan tara gasa wacce ta kashe akalla mutane 25 a arewacin Philippines da Taiwan a farkon makon nan. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da sabbin haraji da ya ƙaƙabawa kan magunguna da manyan motocin dakon kaya da kuma kayan ɗaki da ake shigowa da su cikin ƙasar. Ƙarfe 5:15. Taken labarin wasanni.